Tambayar ka ta gaba, malam Salim, bismillah a gurguje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lokacin sallah ya taho.
Malam mai tambaya wannan ya ce, malam, kamar neman dai shi fatawa ne shi ko kuma shawara yake ba da, ya ce yake da mata, matan nan tashi, ya ce yana da mata, matan nan tashi dai ba ta yi mai laifin komi ba, amma dai shi dai ba ta yi masa laifin komi ba, amma a cikin rayuwar ta bai son ta.
Sautan. Fatami?
Bayan baya son ta kuma sai kuma yana tausaya mata. To a cikin wai tausayin nan da yake ma shine yake neman shawara, wai shi yanzu yaya ne za shi da wannan al'amari? Ita dai matan a rayuwar shi baya son ta, kuma bai rabu da ita ba, kuma yana tausaya mata.
Iko Allah.
To shine yake neman mafita akan wannan al'amari, wai shi yaya za shi da wannan al'amari? Abin da yake buƙata kenan, yana neman shawara ne kenan a cikin wannan zamantakewa.
To tun da shawara yake nema ku za mu ba shawara insha Allah.
Eh.
Kuma Allah ya sa ya amfani da wannan shawara. Babu shakka tun da yaje yana tausayin wannan matar, har yanzu akwai sauran wani abu na so. Saboda ko da babu so irin nan za a ca so mai kai matuƙa, to in dai akwai tausayi, to tausayi shi ma wani fanni ne na so mai zaman kansa. Tunda in ka duba tausayi yana iya shahi abubuwa da dama, ba yau wanda za a ca musulmi ba ne, ba yau wanda kake nan kana son shi ba. Ko wanda ba ka so tausayi za ka gan shi ya faɗa cikin hali sai ka tausaya mishi. Hatta kafiri, za ka kafiri ya faɗa cikin wani haɗari, wata halaka, sai tausayi ya halarto maka kasancewa shi ɗan uwanka ne mutum na mutuntaka, ba ɗan uwanka na ainihin jini ba ko na musulunci.
Na aƙida.
Ɗan uwa na mutuntaka tun daga Annabi Adam. Sai ka ji wannan ɗabi'a ta ainihin tausayi ta faɗo maka ko da ba ka san shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan ainihin tausayi ai wata rahama ce da Allah yake sanya a cikin zukatan bayi. Lokacin da ɗansa Ibrahim Allah mai cikawa, sai sahabbai sun ga Annabi yana zubar da hawaye. Sai ka ce, ya Rasulullah, har da kai ma kake kukan mutuwa? Annabi ya ce ai wannan rahama ce, tausayi ne. Wani tausayin da Allah yake sa a cikin zukatan bayi, ai ba za mu haɗu komai ba sai abun da illa ma yurdi rabbana, sai abun da zai sa Ubangiji mai yarda shi. Yace wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun, lalle mu game da rabuwa da kai ya kai Ibrahim dana, muna masu bakin ciki da damuwa. To kaga ashe idan har wannan mata yana ji bai son ta, amma kuma yana tausaya mata, to maraba da wannan tausayi.
Yana tausaya.
Ai Allah ya ba da labari tun farkon al'amarin kafin yin aure.
Na'am.
Yace wa min ayatihi a suratul abun nan Rum, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan.
An halaka.
Yana daga cikin ayoyin Allah, ayoyi manyan manyan ayoyi na Allah subhanahu wataala wanda yake kamata ga musulmi su yi lura da wannan ayoyi. Ya na farko ce an ja'al lakum ko an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku mata daga gare ku, ku ne kuka aihu wannan mata, ku aife su kuma ku aure su. Wannan ya aure ya aihi diya, wance ya aure ya hida, sai a hada su aure. Ko ba haka ba?
Na'am, litaskunu.
To wa'annan matan Allah ce wannan auren da Allah ya halitta muku aure wannan matan litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa zuwa ga wannan matan. Wannan shi ma na karantar da mu cewa mafhum wannan ayar cewa aure yana ƙara ma namiji nutsuwa a lokacin da ya aure, ko da yana da nutsuwa insha Allah, to wallahi in ya aure kuma zai samu ƙara nutsuwa. Eh, litaskunu ilaiha, ya ce waja'ala bainakum mawaddatan, kuma Allah ya sanya soyayya tsakaninku. Shi sa malamai suka ce abu na farko da ake so a ainihin wato alba'isu ila zawaji, abu na farko a samu shine so, yana santa tana son shi, shine almawadda. Wa rahmatan, kuma Allah sun ya tausayi tsakaninku. To shi yanzu ko da son ya gushe baya jin bai yana son ta ba, kuma akwai tausayi, masha Allah, ci gaba da haƙuri insha Allah. Ba mamaki so tsuntsuna, ganin malaman soyayya suka karanta da mu. So tsuntsuna ji malaman soyayya kira yake daga wannan ice ya fare kuma wani ice, ko ba haka ba? Haka so yake, ko ba haka ba? Idan aka karanta maka ainihin littafin soyayya za ka ga eh masha Allah, ashe shi so wani wata irin rayuwa ce yadda Allah halicce shi. To da haka in abun ya fara ya kuma ya koma wani ice kuma sai a haƙuri, wani lokaci zai dawo. Idan tsuntsu ya daga daga wannan ice ya koma wani ice, ba shi ba ne ya bar wannan ice har abada dindindin. Ba mamaki kwana biyu ya dawo wannan ice. Idan ka ji matar kila kana son baka son ta, ba shi ba ne dindindin yanzu har abada ba za ka sake son ta ba kuma. Allah yana da iko ya ce mi a suratul abun yawwa wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kaseeran.
Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseeran.
Mai yiwa ne ku ji kuna kyamar wani abu sai Allah sanya alkhairi a cikin sa. Ba ma ita wannan aya ba da Allah subhanahu wataala yake cewa wa atamiru bainakum bima'ruf wa in ta'asartum fasatudru lahu ukhra.
Ba tare da ukhra liyunfiq zu sa'atin min sa'ati man qadara ilayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Ba ita ce ba har yanzu malam, ba har yanzu ba ita ce ba. Yawwa, Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtum nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum wa la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin bayyina wa 'ashiruhunna bima'ruf.
Wato aya ta wannan tilka hududullahi.
Yawwa, da ita ce nake wada tilka hududullahi ko fala ta'taduha Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika hum zalimun.
Wala ta'taduha. Faqad zalama.
Faqad zalama nafsahu. Ayoyin suna da kama da juna. Na kuma bakara kenan.
Ka kuma bakara kenan.
Na'am. Yace har yanzu mu kai ayan da kiso ka ba. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra.
Yuhdisu Zalika amra.
Yawwa, bayan ka sake ta, Allah ce in ka sake ta ka barta a nan gidanka ta yi idda. Wai makasudi Allah ya ce la tadri, ai kai baka sani ba. Tunda Allah ya ce baka sani ko baka sani ba.
Baka sani ba.
Ba lan ran da kuma zaka sani tunda Allah ya kore.
Allahu akbar.
La tadri, kai ko baka sani ba, abinda annan ɓoye baka san shi ba. La Allah kalma ce ta me? Eh, taraji ko?
Taraji.
Eh, ana fatan Allah da kanshi ta la Allah, ana fatan Allah ayyuhu disa ba'da zalika amran, ba'da zalika, ba'da fira'ika wa iyyaha, bayan ka rabu da ita Allah ya sabuntar da wani al'amari na me? Na soyayya, sabuwar soyayya shar da danyenta da zafinta da duminta, ka ji kai ka kasa samun sukuni in ba ka ga wannan bayar Allah ba.
Hakikan nan
Ka ji yanzu ba ka iya rayuwa sai da ita. Al'amari na Allah tun can da shi haddasa soyayya tsakaninku, ko yanzu na sabunta wannan soyayya tsakaninku. Da haka kenan dan uwa, nasiha mu da kai da shawar mu da muke baka, masha Allah, ci gaba da hankuri da wannan matar. An gane ko? Eh, saboda Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an huwa khairul lakum. Saboda yawa za ku ji kuna kyamar wani abu, wannan abun kasancewa shi tare ku aikata shi ko barin shi in na bari ne shine alkhairi a gare ku. Saboda ka ci gaba da hankuri har lokacin da Allah hore maka. In Allah hore maka abin da za ka karo wata mata, sai ka karo kuma ka barta insha Allah tana nan zaman ta bai Allah ka ci kuma ka ci gaba da tausaya mata, ka riƙe ta amana insha Allah. In ka ɗauki wannan da kyakkyawar niyya, da izinin Allah kai ma sai Allah taimaka maka.
Masha Allah.
An gane ku? Duk da cewa Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Ai istibdala zawjin shi ma akwai tausayi. Allah ya halatta mana mu yi changement kin mace, ka auro wata a madadin wata, ka saki wata ka auro wata. Halan ne ai, amma akwai tausayi. In ya zama larura ta kai la haula wala quwwata illa billah, sai ai haka, ba makawa sai ai. Amma ka yanzu kakka mai da wannan abu ya zama a'a aikin ka kenan. In ka gama da buƙatar ka, idza qada minha, idza qadaita minha wataran, sai ka nan ka kuma ka koma waje wata. In ka biya buƙatar ka da wannan matar da ka aura, shi kenan kuma hange wata ga ta can. Ya za ka yi? Bari ka saki wannan ka auro wata. In ya zama haka sai ka shiga cikin hushin Allah subhanahu wataala. Amma in ya zama larura ce ta sa babu shakka irin wannan na bawan Allah ne ko ya ce kwata kwata baya so, to duka babu baka ci dama ka ci ka sake ta. Muna tausayi, muna amfani da magana kace kana tausaya mata. Mu ma mun tsaya ne akan tausayin nan, akwai tausayi. Yi hankuri akan tausaya ma wannan matar ko da kana jin baka santa. Ba mun ce ka riƙe ta ba diraran, tunda Allah ya ce la tamsikuhunna diraran li ta'tadu. Kar ku riƙe mata diraran domin cutarwa, ku cutar da su don ku yi musu ta'addanci, ku ƙetare akan haƙƙin su alhali ba ku son su. Duk da wannan ai maganar ta ga muke amfani tausayin da kace, tunda kana tausaya mata har yanzu sannan yana na akwai sauran shi. Babu ba mamaki, la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amran, yuhdithu ba'da zalika amran, kuma sai Allah sabuntar da ka saka jin kana son ta. Sai kai da na sani, amma inda ashe na kuskura na saki wannan matan da shikenan. Kila in ta kumce wannan matan kuma ta tayi, sai Allah azurta ta da wani miji wanda ba kai ba, wanda take son sa yana son ta, tana tausaya masa yana tausaya mata, tana mutunta shi yana mutunta ta, yana mata 100 da bisa 110 ta arziki yi da ma kila kai abin da kake mata, kila kai ma hankuri take da kai, saboda kila kai ne mijinta na farko, ba ta aure wani ɗa namiji ba, ba ta zama tare da wani namiji, kai ne na farko, take ta hankuri da kai. In ka kuskure kila wai kana jin baka san ta ne amma kana tausaya mata, to wallahi in ka sake ta Allah shine shafafe ka da bala'in son ta. Nawa an kai? A taƙaice bawan Allah, wato shawarar mu da kai wannan shine, Allah ya saka doka kuma. Na'am.